Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the
Ƙarin bayani a kan harin da ƙasar Isra'ila ta kai a kan ƙasar Iran. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan mun sha ruwa lafiya. Amma kamun mu shiga cikin bidiyon, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana liking ga bidiyon tare da bayyana ra'ayinku, ku yi mana partage. Mun gode. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila da Amurka sun kai harin haɗin gwiwa kan Iran ne domin kawo ƙarshen zaman ɗarɗar da suke a dalilin gwamnatin Iran, wacce ya kira da barazana mafi girma ga ƙasashen biyu. Ya yi wannan bayani ne cikin wani saƙo na bidiyo ga 'yan ƙasar Isra'ila, inda ya ƙara da cewa haɗin gwiwar yankin zai baiwa 'yan Iran dama su tsara makomarsu da kansu kuma su samu 'yanci da zaman lafiya a ƙasarsu, a cewar Benjamin Netanyahu. A nata ɓangare, ƙasar Iran ta mayar da martani kan sabon harin na gargaɗi da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar mata a safiyar yau Asabar 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. Shugaban kwamitin tsaron ƙasa na Majalisar Dokokin Iran, Ibrahim Aziz, ya ce harin da Isra'ila da Amurka suka kai tamkar sun kunno wutar da ba za su iya kashewa ba. Aziz ya ce, "Mun gargaɗe ku, amma kuka zaɓi kunno wutar da ba za ku iya kashewa ba," a wani saƙo da ya wallafa jim kaɗan bayan ƙaddamar musu da harin. A nasa ɓangaren, shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun kai harin ne domin kare muradun ƙasar Amurka. Wannan rana ta Asabar 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 za ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Bayan kwashe makonni ana zaman ɗarɗar, yanzu fito na fito kai tsaye tsakanin ƙasar Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila ya zama gaskiya. Iran ta cika alkawarinta na mayar da martani mai ƙarfi da faɗi ta hanyar kai hare-hare a lokaci guda kan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasashen makwabta kamar Qatar, Bahrain, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwait. Ko da yake na'urorin kariya na Patriot sun yi nasarar kakkaɓo wasu daga cikin makaman, girman harin ya nuna aniyar Tehran na son gurgunta dukkan wani tasiri ko kasancewar sojojin ƙasar Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen wannan takaitaccen bayani namu kenan. Idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu mai albarka. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.